Akwai waɗansu dabbobi biyar, kulluhunna, Annabi ya ce duka biyar ɗin nan fawasiq, tsuntsayen banza ne, fasikai ne. Ya kirgo bera, kunama, mahaukacin kare, shirwa da hankaka.
Allahu akbar, sallallahu alaihi wa
Yanzu a musulunce hankaka yana da rana? A hausance hankaka yana da rana? Yanzu mai ƙaunar Annabi aka nuna annabinsa aka ce mai hankaka, an faɗi magana mai kyau? Amma yaya ba ku tada tsuminku akan Malam Mansur da ya ce ma Annabi hankaka? Ko ba ku karanta hadisin da Annabi ya ce hankaka fasiki ba ne? Ka je ka duba sharhan hadisin, malamai sun yi sharhan hatta nau'in hankakan da yake da wannan baki da fari din, ina shine irin hankakunmu.
Allahu akbar.
Ba ku karanta dabbobi fasikai ba? Annabi ya ce ya qatulna fil hilli wal haram, ya halatta a kashe su a cikin harami da wajen harami. Ba ku karanta Annabi ya ce hankaka fasiki ba ne? Kuka ce wa Annabi hankaka? Ba ku iya rubutu akan wannan ba, ba ku iya zanga-zanga akan wannan ba, ba ku wasa makamankun da kuka wasa akan Malam Lawan akan wannan ba.
Allahu akbar. Allah ya saka.
Yanzu wannan munin zance don Allah ya kai ma wadda kuma yake ce ma wannan malamin maulana ya zo ya daga jijiyar wuya akan wannan maganan in bakin Allah ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma hankaka, ka ɗauke duk wani karatun addini, a hausance aka ce hankaka, kirarinsa sai a ce mai da ɗan wani naka. Yanzu ya kamata wannan dabbar a siffanta manzon Allah da ita? To ina tsuminku yake ku Muhammadawa? Ina son annabin yake? An idan ka yi mafarki ka ga katon raƙumi ƙaraƙumi, ya ce Annabi ka gani. Man jarumi, bari ka ciyar da abin yake. Shi manzan Allah, wallahi duk duniya ba wadda ya isa Annabi ya rikida a siffansa ko a mafarki ne. Yan uwana, kun fahimta? Manzan Allah duk duniya ko a mafarki kaga sifar Sayidina Abubakar aka ce ma Annabi ne, ba Annabi. Domin Abu ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne mafi kyan fiska, shi ne mafi kyan diri da halitta. Wallahi duk duniya ba wadda ya isa Annabi ya rikida a sifarsa.
Allahu akbar, sallallahu
Saboda shi ne shakundum. Shi Annabi sai dai a ce Sayidina Ali na kama da shi, to an kara ma Sayidina Ali daraja. Sai a ce Nana Fatima tana kama da shi, an kara mata daraja. Sai a ce Hamza yana kama da shi. Duk ɗage wandunan mu da muke, ba muna so mu yi kama da shi ba ne? To shi kai ka kasa, shi kuma ya kwaikwaye ka yi kama da kai. Amma kun fahimta da kyau? Kun fahimta da kyau? Tun kan a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ba da labarin manzon Allah cikin littattafan da suka gabata. Abdullahi bin Salam da Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, ya ce waɗanda aka ba su littafi sun san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamar yadda suka san ƴaƴan cikin su. Abdullahi bin Salam ya ce ni na san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sama da yadda na san ƴaƴan ciki na. Yace domin ƴaƴan ciki na ina sanin su ne bayan an haife su, shi kuma tun a karatun littafin mu na san shi, na san sifofinsa tun Annabi na yaro. Waɗanda suka karanta sifofinsa a cikin Attaura da Linjila suna gamuwa da Annabi sukan gane wannan shine annabin ƙarshen zamani. Shi bai canza ba, ba zai kuma shiga kalan wani ba. Bai canza ba kuma ba zai shiga kalan wani ba. Shi ɗin nan da aka ba da labarinsa shi ne a haka ya girma a cikin kamalarsa, a haka ya rayu, a haka ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jama'a kuna fahimta? Shi yasa Muhammad bin Sirin idan ya fito a sifarsa. Jama'a kun fahimta? Allah ya ji kan Professor Zubairu Abubakar Madaki, ya ce idan ka yi mafarki ka ga wani baki dogo mai furfura da saje, ya ce guruntum ka gani, ba Annabi ka gani. Jama'a mun fahimta?
Allahu akbar.
Saboda haka idan mutum ya ce ya yi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to sai ya fito a yarda sifofin manzon Allah yake: tafiyarsa, girman jikinsa, yanayin cin abincinsa, kwanciyansa, dariyansa, murmushinsa, kalan jikinsa, tsayin gashinsa, furfurarsa, komai yana rubuce a cikin littafi. Mu inda za mu yi kiliya da manzon Allah, wallahi da mu gane shi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Jama'a, kun fahimta? To, inda nake so na kai ku, wallahi duk duniya wani ɗa ya kasa annabi ya rikida wai a sifarsa, ya fito a sifarsa. To annabi da bai fito a sifar su Abubakar da Umar bai fito a raƙumi? Malam, idan ka yi mafarki ka ga raƙumi, raƙumi ka gani, amma ba manzon Allah ka gani ba. Amma yan uwa, kuna fahimta? Da wannan malamai suka ce duk wanda ya ce ya yi mafarkin ya ga annabi kuma ya saba masifofin da ya tabbata na annabi sallallahu alaihi wasallam, ba annabi ya gani ba, domin annabi ba zai rikide ya fito a babanka ba, annabi ba zai rikide ya fito a malaminka ba, zai fito maka ne a siffarsa, domin siffarsa ita ce mafi kamala duk wata.
To wannan fa shi ne magana. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ka haskaka mana zukatanmu.